Malam, menene sahihancin wannan fatawan ta yin wankan janaba da soso da sabulu? Na ji wani malami yana halattawa, ni kuma na shiga ruɗani, ina neman mafita. Shi wannan malamin ba wai halattawa ya ba, wata mazahaba daga cikin mazahabobi ne suke ganin dan sabulu ya zuba a cikin ruwa ba za a ce ma wannan ruwan najasa ba ne, za a iya wanka da shi. Mu ko a mazhabar mu ta Malikiya, idan sabulu ya shiga cikin ruwa, yusta'malu bihi fil adat wala yusta'malu bihi fil ibadat. Me na rudu a ciki? Mu da tsaftataccen ruwa gare gare muke wanka saboda kama fada cikin rudu da hayaniya. To da aka ka aje man mazhabarsa, ka ɗau mazhabarka ta Malikiya, tunda ba aya ka maka ko hadisi ba. Ko shikenan. Wannan ai ba wani abu ne ma na tashin hankali ba. Mazhabobi ne da yawa akan wani irin ruwa za a yi wanka da shi. Wani ya ce ai an zuba ruwan magariya a cikin ruwan da za a ma Zainab yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanka. In aka zuba magariya, ba magariya mai take sawa ruwa yayi? Yana yin kumfa. Amma da shi aka wa Zainab yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanka, ko? Amma kuma a cikin sa akwai me? Akwai kanshi da kuma kumfan magariya, amma kuma aka yi wanka da shi. Da wankan mamaci da wankan janaba duk ba wanka ba ne? To da wannan suke kafa hujja. Kai kuma nan kana Malikiya da Shafi'a da Hanbaliya da su kuma sun ce ruwa ya zama garai garai shine ruwan ibada, ko? Tunda Allah ta'ala ce a yi amfani da ruwa, ko? To tunda da ruwa ake amfani, to kalmar ruwa shine mutlaƙin ruwa wanda wani abu bai shiga cikinsa ya canza masa kala ko launi ko ɗanɗano ba. Idan abin da ya shiga cikin ruwa ya canza masa kala ko launi ko ɗanɗano, najasa ne, sai a zubar. In ba najasa ba ne, sai a yi amfani da shi cikin wasu ayyuka na al'ada, kamar wanke-wanke, kamar wanki, kamar kaza. Amma ba za a yi amfani da shi wajen ibada ba. Sai a amfani da garai-garai ko wanda haka Allah ya halicce shi. To mu wannan shine mazhaban mu, shi muke fatawa da shi, a kansa muka tsaya. Dan ni ba yadda zaka ka zuba sabulu, ruwa na ganin kumfa na tashi, kuma in wankan tsarki da shi, ko? Kuma ka ga shi in yayi yana da hujja, kai man ka da gamsu da hujjarsa sai kai. In baka yi baka nemi tsaftataccen ruwa tsarkakakke gare gare kai wankan ka da shi, ba matsala. In kayi waccan mazhabar akwai dalilinta, in kayi wannan akwai dalili. Mu mun fi gamsuwa amma da wacce aka yi da gare gare. In kana Malam, mahaifinmu ne ya yi mana alkawari mu ‘ya'yansa zai kai mu Maka. Ya yi ritaya, ya sai da wata kadara, ya raba mu gida uku, ya kai kaso biyu, mu ne na ƙarshe. Sai Allah ya masa rasuwa. Malam, tun da ya yi alkawari zai kai mu a kuɗin da ya bari kafin a raba gado ko shi, ai shi kenan. Tun da baya nan, ko ya yi wasiya, tun da ku magada ne, la wasiyata liwari, ko ya yi wasiya cewa a kai ku Maka a cikin kuɗinsa bayan ya rasu, ba za a zartar da wasiyar ba. Saboda haka ku ku nema ku je da naku kuɗin. Yawwa. Kun an ba ku gadon ku, ku je a ciki. Allah bai tsaga da rabonku ba, shi yasa ya mutu kafin ya kai ku. Amma ba za a ɗauki kuɗin mamaci ya rasu kuna cikin magadansa. Sannan ko fa ba wasiya ya ba, ba caye yayi wasiya ba, caye yayi alƙawari zai yi. To shi kuma alƙawari na za a bayar da abu ko za a yi abu yana ƙarewa da mutuwar wanda aka wa alƙawarin ba. In wanda aka wa alƙawari ne ya mutu, ana iya cika alƙawarin a ba magadansa. Amma wanda alƙawarin ne ya mutu, to kuma alƙawari ya riga ya ƙare ai. Yawancin masu yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna amfani da kiɗa, amma a cikin lafuzan wasu akwai tsafta kuma akwai ilimi. Shin ya halatta ka saurari yaban manzo Allah sallallahu wanda yake da tsafta kuma akwai kiɗa? Ai kiɗan shine rashin tsafta. Idan aka sa kiɗa, an sa rashin tsafta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da fitattun masu yabansa. Akwai Hassan bin Sabit, akwai Abdullahi bin Rawaha, akwai Ka'ab bin Zuhair. Waɗannan duka sun iya waƙoƙi kuma sun yi waƙoƙi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na yabo. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, Hassan, jefe su, harbe su, kai musu farmaki da baitukanka, sun fi musu ciwo da zafi fiye da asare su da takobi. Yace kuma ka kai musu farmaki da baitukanka, ka kai musu hari da baitukanka, Jibrilu yana tare da kai.
Jibril yana tare da kai. Yace hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu fa inda Allahi fi zakal jaza'u. Hajauta Muhammadan barran taqiyan Rasulallahi shimatuhu alwafa'u fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqa'u. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sahabbai, yana cewa wato Hassan bin ya ce, ya Rasulullah, na ji sun maka zambo, ka bani dama in dira kansu. Sai annabi sai ya cewa dangi na ne fa, yan uwana ne, in ka dira musu ka hada da ni fa. Yace ya Rasulullah, zan dira musu irin diran wadda ba za ta shafe ka ba. Sai ce duk da haka ka samu Sayyidina Abubakar, ya san nasabar kowa, ya maka bayanin nasabar kowa yadda za ka iya tsallake ni, kada kuma ka je garin abin nan. Ya je ya samu Sayyidina Abubakar ya masa bayani waɗancan cikin Ƙuraishawa da suka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya za a yi abin da ba zai shafe su su kaɗai. Abubakar ya ce ai wani dan wane ne, jikan wane ne, shi wane da wane suka haɗu, wane ta kaza ya biyo wane ta kaza, in ka cire wane daga ciki to ka cire Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka haka ka cire kaza. Shi kuma shine mafi sanin Ƙuraishawa da nasabarsu. To da ya gama masa bayani shine ya zo ya ce ya gama kasidarsa, sai ya shigo cikin masallaci. Annabi ya ce a sa masa kujera, aka sa masa kujera, sahabbai suka zazzauna. Ya ce fara. Ya ce zan cire ka daga cikinsu yadda mace take cire gashi daga cikin kulli. Ba wanda zai gane wannan sai mafi yawan wanda suke Jakara a inda ake gurasa. Za su fi gane yaya ake cire gashi daga cikin kulli. Ya ake yi? Yawwa, to ga ɗan gari. Haka za ka yi da ɗan yatsanka, sai ka doshi kan gashin, sai ka taɓa shi. Kana taɓa gashin shi kuma zai makale a hannunka, sai ka ɗauki. Amma an ka ce za ka kamo shi haka, na ko ya danna ciki ko kuma ka ɗebo tare da ƙullin. To amma haka in ka ɗora ɗai ko akan ruwa ne haka, kana ɗora hannu kana taɓa shi, kana ɗan danna shi haka, to zai makale a hannunka, sai ka waje da shi. To ya ce to yadda ake cire gashi daga jikin kulli, haka zan cire ka, abin da zan faɗa na zambo ba zai shafe ka ba. To lokacin sai da na Umar sai ya shigo masallaci zai waƙa, sai Umar ya ce kai tashi ka fita. Sai ce san ba zan fita ba, na kasance ina zuba waɗannan waƙoƙi a cikin masallacin Annabi, wanda ya fi ka yana gurin, shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana na cikin Sahihul Bukhari. Sai ya ce to zo ka yi. To haka haka Abdullahi bin Rawaha, haka nan Ka'ab bin Zuhair, waɗannan duka sun yi waƙoƙi amma ba su kiɗa ba, ai ko ba kiɗa a waƙarsu. Mafi yawa ma waƙoƙin duk da aka yi na ƙasar nan, na su Ali Na Mangi, na su waye, ai ma ba kiɗan, hankalinka ya fi taruwa ka ji me ake son a ce. Amma yanzu irin su Mudi Sipikin ko duk suna da shi, irin su Ma'azu Hadeja, irin su Ali Na Mangi, duk waɗannan suna da waƙoƙi da babu kaɗe-kaɗe da raire. Amma yanzu kun san abin da na jiran nan, Bob Marley, wani ya ɗauko kiɗan Bob Marley, ya ɗauko ƙasida ya yi ta da kiɗan Bob Marley, da kiɗan Bob Marley. To kaga irin wannan, ya za ka maji wannan? Aba karama kalla, haɗa kashi da tuwo ai ba zai ba. Ai za ka yaba Annabi, ka yabe shi tsantsa. Kuma ƙasida ni na yadda awa manzo Allah yabo, amma a kai hukuma ta tantance. Hukumar nan kuma dama na ba su shawara, hukumar tace fina-finai, na ce ku yi kwamiti na malamai da masana harshe da malaman tauhidi da malaman luga da malaman fiqh da masana martaba da darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su shiga cikin kwamitin. Duk wanda ya kasida sai ya kawo muku, ya zo ya karanta a gaban ku, ku yi masa gyare-gyare. A ce can gurin cire wancan baitin, gyara wancan baitin, wancan baitin yayi, Allah saka ma da alheri, Allah baka aljanna, wancan kuma akwai gyara, wancan da ka faɗa ai a yabo ba a cewa kaza. Don wasu kalmomin da ake nufin yabo to ba yabo ba ne, ba yabo ba ne. So da haka mafi yawan masu yaban suna son Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba su da ilimin yadda za su yabe shi yabo na darajtawa. Ya kamata kasidun a dinga ba malamai suna muraja'ar su don su gyara.
A ciccire inda ka faɗi ba daidai ba, inda kai guluwi, da inda ka wuce gona da iri, da inda ka kasa gona da iri, da inda kai amfani da lafazin da ba girmamawa. Da a ciccire a gyara maka, a ce kuma ma har ma za a yi maka kyauta. Don na ce musu har ma ya kamata a dinga gasa na kasidun da suka yi fasaha. Ƙasashen duniya da yawa suna yi. Akwai sha'irun Nabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi a Qatar ne ko a Dubai ne, aka ce kowa je ya zubo waƙa baiti 50 ta yaban manzo Allah, ya zo ya gabata a gaban malamai. Idan ya faɗi abin da ya dace kuma ya yi abin da ya kamata, za a yi masa kyauta na miliyan kaza. Ƙasashe duka na duniyar musulmi suka zo suka gabatar. Lokacin da kafirai ɗin nan suka yi ta hujumi, suka yi ta faɗan maganganu na batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine aka yi wannan abu. Aka ce mu ko mu zo to mu ta yabansa. To kaga wannan ya halatta, amma gaskiya haɗawa da kaɗe-kaɗen nan yanzu kiɗan ma samarin suka fi ji, domin yadda mutum yake tsalle, yake ihu, yake kaza, kai ka san ba shauƙin yaban ba ne. Ana kashe kiɗan, ko da an ci gaba da yaban ba za ga yana motsawa ba. Kaga ashe gangar ce take sarrafa shi. Wani ma baya jin da ake cewa a yaban, gangar yake bi ba yaban yake bi ba. Saboda haka a cire ganga, a cire yabo. Yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tabbatacce ne, tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ake yabansa, ba kuma za a daina ba har kiyama ta tashi. Tunda sahabbai suka yabi manzon Allah, kuma aka kira su masu yaban manzo Allah, kuma suka yi a gaban manzo Allah, ko manzo Allah ya ba musu har ya ce Jibril yana tare da shi, kaga ba za a daina ba kenan. Amma a yi shi yadda shari'a ta ce, a tace a yi shi yadda shari'a ta ce, kada garin neman gira a rasa ido. Malam, ina neman addu'arka da ta 'yan uwa. Malam, bikina ya taho, ga bashi kuma ba ƙarasa aikin gida ba. A ɗaga mana. Me za a ɗaga? Ni shawara ta kenan. In ba haka ba za ka ji daɗin yin auren ba. Bikinka ya taho, ana bin ka bashi. Bikinka ya taho, baka gama gini ba. To dan me za a yi? Ko a ɗaga sai ka warware. Kuma Allah ya taimake ka ma kana gini. Tunda kana gini sai ka ɗaga, ka ɗaga ma kafa ka ƙarasa. Amma yanzu tunda ana bin ka bashi kuma za ka yi hidimar kuɗi, shi wanda yake bin ka bashi nan da ya ga za ka yi aure, zuwa zai ce ashe kana da kuɗi, ka gaya masa. In ba sa ka ce ba an gwanci a kurkuku za ka ƙarasa shi. Me ya zafi? A ɗaga kawai a yi addu'a. Amma in ka ga ba za a ɗaga ba, Allah ya sa a yi cikin nasara. Wani zai aure kace a ɗaga, ai sai ga cewa to aka raba kalla dama ɗazu ka ce kowa ana ɗaukar maganarsa, wata ana jefar da wata. Yanzu na jefar da wannan. Malam, muna tare da maƙociya mai kambun baka, muna zaune da ita lafiya, sai ta faɗi kalma akan mutum sai ta kasance ba ɗaya ba ba biyu ba. Ƙarshe ta yi furuci yau gobe sai gobara ta tashi. Ni kuma za a yi wa menene? To gaskiya mutum ana da mai kambun baka, kamata ya koya masa abin da zai dinga yi ko idan ya ga abu ya burge shi ya ce tabarakallah masha Allah. Wannan ciwo ne, larura ce, amma ana maganinta da wannan kalmar tabarakallah masha Allah. Dan sahabin nan da ya koba kayansa zai wanka, wani ya ga bayansa ya ce Allah ya maka kyan baya, ba sai ya faɗi ba. Aka ɗauke shi rangaranga sai gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da manzo Allah ya gan shi ya ce wa ya kalle shi? Aka ce wane ne? Ya ce a kira shi. Ya ce ya ɗayan ku zai kashe ɗan uwansa? Ya da kaga abin da ya burge ka a jikinsa baka ce tabarakallah masha Allah ba, da aka ka wanko masa jikinka. Sai aka ɗauko ruwa a ƙoƙo, ya yi alwala a ciki, ya wanke ƙafarsa, ya wanke hannunsa, ya shafi kansa. Ƙwaryar tana riƙe haka, ba a sani ba a bari ta taɓa ƙasa. Sai aka zo aka yi kwarara ma wancan ruwan kawai sai ya warke. Nan take ya tashi kamar ma ba shi ne aka ɗauko shi rangaranga ba. To amma mu nan jibga ake a ce sai ka tsallaka shi. Na ga wata mata ana ta jibgarta, tsallaka ta, an kika taɓa ta sai mun tsallaka ta, ana ta jibgarta. To kaga ba haka ake ba. Kai kuma ka ci gaba da azkar sabah wal masa.
Shi yasa ai kaga Bahaushe sai ce tabarakallah masha Allah. Eh? Tabarakallah, ai tabarakallah da ake cewa tabarakallah, kuma sai a ƙara wa kallabi tubani. In kai maye ne ka ci kanka. To a cire kallabi tubanin. Tubarkalla tabarakallah ne, gyara musu kawai za a yi. Tabarakallah ne sai a ce tubarkalla, tabarakallah, ko dan bambancin kaɗan ne. To amma a cire kallabi tubanin, a ce tabarakallah masha Allah, to Allah ta'ala zai karya wannan bakin. Malam, yau shekara ta 10 da yin aure. Na yi wa matata alkawarin cewa ba zan ƙara aure ba. To yanzu kuma na ga wata har mun daidaita, kuma ita ko matata ta ce wai ban isa ba. Malam, don Allah bani shawara. Kai ka jawo kanka, shi ya jawo kansa ko? Shi yasa ai maza da yawa daɗin aure ke sa su su ɗau alkawari. Kai yanzu ka ɗaura kanka, ka kashe kanka. Yanzu da wannan za ta kafa ma hujja cewa ka mata alkawari ba za ka ƙara aure ba. Alkawarin ba za a ƙara aure ba da ba ya saba shari'a ko? Bai kamata ka yi mata alkawari ba tunda ka san za ka karya. Bai kamata ka yi alkawari ba. In mun ce ka cika alkawarinka, kai kuma kana son ka ƙara aure. In mun ce ka karya alkawarinka kuma kai baka kyauta mata ba. Yanzu ya za kenan? Wato shi bai iya kimiyyar yadda ake yin wannan abun ba ne. Tun da ka san za ka karya alkawarin, to tun kafin ka karya sai ka fara yin shimfiɗa. A canza mata kayan ɗaki, a yi mata fenti, mata kaza, a yi mata kaza. Ka gama shimfiɗa ka kaf, tana ta jin daɗi. Wallahi wasu abokaina ne su kyauta mun kawai suka. Haka wani shi sai da ya ɗaura auren. Dama ka ake yi, in ka san kana da wannan kes ɗin, kawai ka ɗaura, sai ka zo kawai kai haka: wallahi abokaina ne suka mun auren dole. Ta ce ai baka isa ba, a je a ware da za ka sha maka auren dole. Ai shi wancan abin da ya yi, dabarar da ya yi, kawai sai ya ɗauke ta suka tafi Maka. To sai aka yi sa'a, juma'ar wannan ita ce juma'a da ta kasance kuma juma'a ce ranar Arfa. Sai ya ce kawai, ya ce wa abokansa, in mun tafi kawai ranar Arfa ko ku ja ɗaura auren, ni kuma na sai da zan mata. To shine kawai aka ɗaura aure. Da aka ɗaura aure, to bayan an sauko Arfa, an yi kwanan Muzdalifa, an gama kwanakin Mina, an dawo Maka. To shine sai ya same ni, ta akara makalla, wallahi wani abu na yi, to amma yanzu ita matata ta tafi ɗawafi, to yau nake so in gaya mata, amma na rasa yadda zan yi. Kawai wallahi aure na sa aka ɗaura min, yanzu kuma nake so in gaya mata. Ta na ce wannan ba ruwa na. Kama je ka san yadda za ka kawai a duk auren Allah da za ka gaya mata ba ta yadda ba. Ta za ta cutar ta kai, yaudarar ta kai, ka kawo ta maka dan ka cuce ta. Na ce ka je ka san yadda za ka, ba ruwa na. In ka yi yadda kai ɗin ka gaya min daga baya. To waɗannan abubuwan suna da wahala. Wani yana da mace mai kishi, wani yana da mace mai zuciya, wani yana da mace mai faɗa, wani ya ɗau alkawari, daɗin aure ya sa ya ɗau alkawari, kuma yanzu yana son ya karya. To sai ka ga wata ra in ba sa aka ci ba sai ya rasa ta farkon wajen shigowa ta biyun. To shi yasa abin sai dai ka zo a ɓoye a gaya maka abin da ya kamata ka yi. Aisar ka ba shi lamba ta.
Yawa, ka zo Aisar ya baka lamba ta, sai mu waya. Akwai yan dabarun da zan gaya ma. To Allah ya ba mu sa'a. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu.